Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A rahotannin da muke samu kuma, ana raɗe-raɗin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tallafa wa ƙasar ta Nijar da wasu kuɗaɗe. Tun bayan dai juyin mulkin dai da sojojin jamhuriyar ƙasar ta Nijar suka gabatar a ƙasar ta Nijar, wanda ta kai cewa tattalin arziki ya rushe a ƙasar ta Nijar. Suna fuskantar rashin tattalin arziki, wanda ta kai cewa wasu daga cikin ƙasashe a waje su ne suke kawo wa ƙasar ta Nijar taimako da tallafa musu da wasu manya-manyan kuɗaɗe. Don a baya-bayan nan ma wasu daga cikin ƙasashe sun taimaka wa ƙasar ta Nijar da kuɗaɗe domin gyara tattalin arzikin ƙasar ta Nijar domin ci gaba da kasuwancin ƙasar. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar an ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A rahotannin da muke samu, 'yan ƙasar ta Nijar suna cikin wani mawuyacin hali tun bayan juyin mulkin dai da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda wasu alamummuka suke bayyana cewa 'yan ƙasar ta Nijar suna cikin wani irin mawuyacin hali na rashin tattalin arzikin ƙasar. A yanzu dai ana raɗe-raɗin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai taimaka wa ƙasar ta Nijar da wasu kuɗaɗe. A gefe guda kuma, wasu daga cikin mutanen ƙasar ta Najeriya suna bayyana cewa shugaban ƙasar ta Najeriya ba zai iya ba da wa'annan kuɗaɗe ba bayan irin abubuwan da suka so su faru a tsakanin ƙasashen guda biyu. Har ƙasar Najeriya take yunƙurin yaƙar ƙasar ta Nijar akan batu akan juyin mulkin. Duk da alƙawarin da ƙasar ta Najeriya ta ɗauka na cewa sai ta matsanta wa ƙasar ta Nijar a ɓangarori da dama. Don ƙasar ta Najeriya ta ɗauki alƙawarin cewa sai ta matsa wa ƙasar ta Nijar a kan wasu al'amura da dama wanda zai rushe tattalin arzikin. Amma a yanzu kuma mutane suna mamakin kan cewa da ake bayyana cewa shugaban ƙasar ta Najeriya zai tallafa wa jamhuriyar ƙasar ta Nijar da wa'annan kuɗaɗe. A zantawar dai da aka yi da jakadan ƙasar ta Nijar, shine alamummuka suke bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya ma sun zauna da shi akan batu akan yadda suke fuskantar rashin tattalin arzikin ƙasar da yake rushewa. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labarai a duk inda suke.